Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 76. Hajiya ta daɗe tana mata bayanin da ta ji daɗinsa sosai, har ta ji ta ƙosa ta fara cin kazar ma. Aisha, magana ta ƙarshe, kada ki yarda ki fara kai kanki gurin Ahmad. Ko da za ku shekara ki kama kanki. Kada ki ɗauka mace ta kai kanta gurin miji illa ne, a'a, don wasu mazan ma suna jin daɗin hakan tare da maraba da mace a duk sanda ita ce ta neme su. Sannan addini ma ya yarda idan kina da buƙata ki nemi mijinki. Ki abin da yasa na ce kada ki fara neman sa saboda ya zo da rainin hankali ne. Ki zuba masa ido, wallahi da kansa zai kawo kansa. Kila idan kin ce masa lafiya ya ce miki murginowa yayi. A nan ban ce ki jazare ba, ki bashi haƙƙinsa. Sannan daga haka komai ya wuce. Za ki iya neman sa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, amma ban da yanzu. Allah ya sa kina fahimta ta. Ta ɗaga kanta. Good. Zan tafi, ki tabbatar kafin safiya kin cinye. Antinki ma wai za ta haɗa miki na tantabara aure. Shi ma za ki cinye kafin yamma, tunda ɗaurin auren ma sai bayan an sako daga masallaci. Hajiya na fita ta sako ƙasa ta soma cin kazar. Haka kawai ta dinga jin nishaɗi a ranta. Sai da ta ci fiye da rabi, sannan ta je ta wanke hannunta, ta yi wanka ta zo ta kwanta. Ta jima tana tunanin maganganun Hajiya, sannan bacci ya ɗauke ta. Sa Ahmad na kwance yana rungume da Ummu, bayan bacci ya yi awon gaba da ita, ya soma tunanin Aisha da abin da ya faru ɗazu a tsakaninsu. Sai ya ji ransa ba daɗi, musamman sanda ya tafi da yaron ta sa kuka. Wai me yasa yake mata haka ne? Ya tambayi kansa. Duk yanda yake so ya hukunta ta ba zai iya ba tunda yana son ta. Washe gari sauran ƴan uwa da makota aka dinga shigowa, don Ummul Khairu ma ta zo ita da Momi. Ahmad ne ya kawo su ya dire su ya juya don bai ma shiga gidan ba. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Ahmad tare da amaryarsa Aisha. Duk da ba wani gayya aka yi ba, amma mutane sun zo. Ƙannan Hajiya tun safe suna gidan Aisha suna gyara mata ɗakin ta tsaf. Dan ɗakin Ahmad ya basu. Dama ɗaki uku ne a gidan, ɗaya nashi, ɗaya na Ummul Khairi, sai wani ɗan ƙarami a gefe. Daga ɗaki sai kicin da aka cika shi da kaya, don Ummu baiwar Allah ba wani kayan kirki gare ta ba. Wannan karan babu abin da aka siya mata don tana da komai, sai ma rage kayan da aka yi, tunda yanzu ɗaki ɗaya gare ta. Ba damar siyarwa don Hajiya ta ce idan aka siyar ba za ta taɓa samun kamar na da ba. Dan ma yanzu Ahmad ya ba Baba ƙaramin ragamar gidan mansa, shi ke tafiyar da komai, Musti ya koma ɗaya gidan man. Duk abin da aka samu Ahmad ke biyan Baba ƙaramin duk wata. Sannan lokaci-lokaci yana bashi kyautar kuɗaɗe. Ran nan a kori kura guda ya ciko masa da kayan abinci, babu abin da bai musu ba. Rayuwa kenan, yanzu Baba ƙarami ya koma ƙasan Ahmad, sai abin da ya bashi a wata. An yi sa'a ya riƙe amana don yana tafiyar da komai yadda ya kamata. Bayan magariba Baba ƙarami ya ce ya zo ya ɗauki matarsa. Lokacin suna tare da Musti da Dr. Aminu. A tare suka shigo gidan suna gaba inda yake zaune a baya shi kaɗai. Dadinta da kansa ya rako ta yana ɗauke da ɗanta. Suka fito ga baki ɗayansu aka gaida shi. Ya buɗe mata gefen Ahmad ta shiga ta zauna. Ahmad ya ce, "Baba, kawo shi." Yana murmushi ya ce, "Dama ba da shi zan koma ba, masu ‘ya'ya." Ya gyara tsayuwarsa. "Ahmad, a dinga haƙuri, ka san rayuwa da mace sai an yi haƙuri. Musamman kai da ka tara mata sai ka yi haƙuri, saboda kai shugaba ne a gurinsu, shi kuma shugaba da haƙuri aka san shi." "Na ji baba, na kuma gode." Musti ya tashi mota suka bar gidan. Suna fitowa ta ji Ahmad ya lalubo hannunta. Da sauri ta ɗago kanta cike da mamaki tana dubansa. Murmushi ta ga ya mata. A hankali yake murza hannunta. Wani sanyi ta ji a ranta. A da tana tunanin za ta sha wuya wurin shawo kan Ahmad. Ashe abin ba haka ba ne. Gashi daga ɗaura aure ya nuna ya sauko ga baki ɗaya. Musti da Dr. Aminu hirarsu kawai suke yi, amma ango da amarya shiru ba mai kula wani. Ɗansa ma na kwance a kan ƙirjin ubansa. Da sauri ta ji ya saki hannunta kamar wanda ya taɓa wuta. Ta dube shi sai ta ga ya ɗaure fuska. A ranta ta ce, "Anya Ahmad ba shi da aljanu kuwa? Yanzu ki gan shi mutum, an jima ka ga ya sauya kaman ba shi ba. To akwai ayar tambaya a tare da shi." Ta sunkuyar da kanta ta tafi duniyar tunani, inda shi kuma ya ɗauko wayarsa. Saƙon Halima ya gani ya fara tura mata amsa. Ita dama bata ma dube shi ba, balle ta san me yake yi. Suna yin fakin shi ya fara fitowa, su ma suka fito. Musti ya ce, "Aisha, fito mana." Ta buɗe murfin mota ta fito a hankali. Tana tsaye, Dr. Aminu ya ce ya mata jagora ta je fatsinsu. A ransa bai so ba, ya gaba tana biye da shi a baya. Ummul Kaira tana zaune a falo tana ganin shigowarsu ta miƙe ta rungume Aisha. Shi dai juya baya ya bar gurin. Da ido suka bi shi. Aisha da ta ji tudun cikin Ummul Kairi, bakin ciki kamar ya kashe ta. Ta ji ta ƙara tsanarta. Ta samu guri ta zauna ranta ba daɗi. A hankali ta yaye mayafin kanta tana ƙarewa falon kallo. Sababbin kujeru ne wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da masu tsada ne.
Labule, TV, fridge, kai komai ma sabo ne. A ranta ta ce, yadda take tunanin Ahmad ya wuce haka. Dan abubuwan da ya sa sun fi wanda ta zo da su wancan karan tsada. Ta san yanzu ba ta da ikon gori ko alfahari da kayan, tunda na Ahmad ne. Kayan Ahmad kuwa na kowa da kowa ne. Dole ta zuba ido kowa ya zo yanda yake so da su. Ta ji a ranta ba daɗi, dan ba haka ta so ba. Ta so a ce komai nata ne har Ahmad ɗin, dan ta tsani kishi da kishiya. Ga su yanzu har su huɗu, ta ƙara jin ɓacin rai. Ta yarda da ake yawan ce mata ta samu dama ta yi wasa da ita, wanda har ta rasa ta yanzu, kuma ta tafi ba za ta ƙara dawowa ba har abada. Ta zauna daga ita sai Ahmad, wannan lokacin ya wuce ta sai haƙuri. Duk sai ta ji duniyar ta mata zafi. Babbar da duma ya shimfiɗa masa a harabar gidan suka zauna. Ya ɗaga waya ya kira Khadija. Tana ɗagawa ya ce ta je ta karɓo musu abinci a wajen Ummul Kairi. Ta kawo musu suna waje. Ba daɗewa ta zo da abincin a ƙaton tray ta ajiye a gabansa tana gaida su. Sannan ta miƙe ta shige ciki. Musti ya ce, "Wai yaushe za ku ba mu damar turowa ne? Yaron nan ya dame ni." Ahmad ya ce idan har yarinyar ta amince kawai ku turo, sai a tsaye da rana. Ai kuwa zan gaya masa. Sun fara cin abincin amma ban da Ahmad, wanda duk damuwa ta bayyana a fuskarsa. Dr. Aminu ya ce, "Ni na taɓa ganin wanda aka kawo amarya amma yana ta faman cika yana batsewa kamar wanda aka yi wa laifi?" Ya ja tsaki tare da kau da kansa. Musti ya ɗago yana dubansa. Ahmad, wannan zuciyar taka ta yi yawa, ina guje maka da na sani. Yarinyar nan ta yi laifi, kuma kowa ya san ta yi nadama kuma ta nemi ka yafe mata. Ka ce ka yafe komai ya wuce. Ya kamata a ce ta ga hakan a zahiri. Ba wai ka ce ka yafe komai ya wuce ba sannan ka dinga nuna mata wasu halaye wanda yake nuna komai din bai wuce ba. Ya dube shi. Wallahi Musti, na kasa manta abin da yarinyar nan ta yi min ita da ubanta. Ko da na manta ina cikin nishaɗi, idan na tuna sai na ji raina yayi bakin kirin. Dakta ya ce shedan ne, dole sai ka yi yaƙi da shi. Dan shi kullum ya fi son ya haddasa rigima tsakanin ma'aurata. Duk sanda ka ji hakan ka yawaita faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zaka ji ya tafi. To ma wai ina kaza amarcin ne? Tana mota, amma na ma fasa bata. Suka sa dariya, ita ma sai ta fasa baka. Ya taɓe baki, ta riƙe abinta, ba na so. Suka haɗa ido. Anya ƙalau kake kuwa Ahmad? Lafiya lau nake. Ni kaɗai na san abin da yarinyar nan ta yi min. Ko ma menene tun da ya wuce ka manta kawai. Shiru ya yi musu, dan shi sai yanzu yake jin ita da ubanta suna son sa ne saboda yana da abin duniya, ba wai dan Allah suke son sa ba. Wai yanzu Aisha ce har da durƙusa masa gwiwoyin ta biya a ƙasa, wanda da ya san bai isa ba. Wato dan ta ga yana da kuɗi shi yasa ta dawo ta ce tana son sa. Idan yau ya talauce za ta gudu ta bashi kenan. Yasa a ransa ba zai taɓa nuna mata kuɗinsa ba. Zai yi haka ne dan ya ga ko za ta gudu. Kamar yadda anta ta ce masa ko da 'ya'ya nawa suka haifa, idan karayar arziki ta same shi za ta iya guduwa ta bashi. Wannan magana ta yi tasiri a zuciyarsa, dan yana ganin da ƙamshin gaskiya a cikin maganar. Dan san da ba shi da shi an ƙi zama da shi, ƙarshe ma an ce ba su dace ba. An ce taimakonsa aka yi, sannan an kira shi da matsiyaci. Maganar Musti ya ji yana faɗin mu za mu tafi, ka tashi ka je amarya na jiranka. Ya dube shi da idanunsa da suka canza launi. Ya miƙe, to na gode. Har ya yi hanyar shiga gida Dr. Aminu ya ce, ka manta da kazar. Zai yi magana ya dafa shi. Haba Ahmad mai babban suna. Bai dace ka dinga haka ba. Har kullum ana so mu dinga koyi da magabatan misalihan bayi, musamman mai sunanka. Shi ba shi da riƙo ko ƙanƙani, sannan mutum ne mai sauƙin kai da yafiya. Mu je ka ɗauko kaza ka tafi mata da shi. Ya riƙo hannunsa suka nufi cikin motar, ya buɗe ya ɗauko ya miƙa masa. Baya da ya iya haka ya karɓa. Waya ya kira Khadija akan ta zo ta kwashe kayan. A falo ya tarar da su. Umma ce ta amsa masa sallamar da yayi, ya ɗan saki ransa. War alkhairi, baki kwanta ba? Tana murmushi ta ce ai yau murna nake yi ga na ga antina. Ya ɗan saci kallonta, kanta a duke. Ɗauko plate ki ɗora kazan nan taku ce. Tana murmushi ta ce ta amarya dai. Ta miƙe da sauri ta ɗauko plate da cup. Ta ɗora ledar a kai ta kai mata ɗaki. Ta dawo tana faɗin anti ki tashi ki shiga ɗaki. Bata yi magana ba ta tashi ta nufi ɗakin da ta ga ta fito. Ta ƙare wa ɗakin kallo. An gyara ɗakin ya yi kyau sai dai ya matse. Kasancewar gadonta babba ne sannan wardrobe ɗinta mai takwas ce. Kuma dama ɗakin ma ƙarami ne aka bata, dan na Ummu ya fi wannan girma. Ya zan yi tunda tun farko ni na jawa kaina. Da na yi haƙuri na yi zamana da ni ce da gurin ma baki ɗaya. Dan a wancan karan ko da aure zai yi na tubure, na san ba zan zauna da kowa ba. Ta san ba zai takura mata ba sai dai ya sama mata guri a gefe. Yanzu kuwa ta isa ta tarar da mace ta ce ba za ta zauna da ita ba, ai ba ta isa ba. Ta dubi inda aka ajiye kazar da kwalayen lemu. Duk da cewar tana jin yunwa, ya dace ta jira shi ya shigo sai su ci tare. Ta miƙe ta rage kayan jikinta tare da yin alwala, dan ta san dole zai buƙaci su yi sallah. Ya dubi Ummu, kazar fa har da taki.
Ya za ki ɗauka ki kai mata gabaki ɗaya? Ka san ba komai nake iya ci ba. Wannan kazan ma ko warinta ba na son ji. Idanunsa a kanta, gaskiya wannan cikin ya takura ki. Da na so na ce ka taho min da fura, ita nake son sha. Har na ɗauko ya zan kira ka sai na ji shigowar ku, shine na fasa. Tashi mu je a siyo miki. A'a, na yafe tun da ka riga ka dawo. Kuma ka bar anti ita kaɗai tana jiran ka. Ya dan ɗaure fuska, mu je yanzu za mu dawo. Ni fa na ce na yafe, ba akwai gobe ba? Ya miƙe yana faɗin mu je mana. Ta lura fuskarsa babu alamun wasa, ƙin zuwanta kuma zai iya sa masa ɓacin rai. Da haka ba yanda ta iya, haka ta tashi ta ɗauko mayafinta ta biyo shi. Aisha tana ɗaki ta yi jugum tana jiran shigowar ango, sai ta ji an tashi mota. Ta tashi da sauri ta leƙa. Ummu ta gani da Ahmad za su fita. Tana tsaye riƙe da labule har suka ɓace. Ta saki labulen a sanyaye, ta dawo ta zauna akan gado tare da sakin kuka a hankali. Ta tuna da nasihar da Hajiyarta take ta nanata mata. Sai kin yi haƙuri don na ga alamar Ahmad yana da buri na rama abin da kika yi masa. Amma idan kika yi haƙuri ba zai tsawaita ba tunda yana son ki. Anya za ta iya zuba ido ta ga yadda yake fifita wata akan ta kuwa? Kuka take yi sosai. Can ta ji an shigo gidan, ta miƙe ta koma gurin window. Ta ɗaga labule, su ne suka dawo. Da sauri ta shiga toilet ta wanke fuskarta. Ta fito tare da hayewa gado ta kwanta. Dan ba mata so ya san ta yi kuka. Sanda suka dawo a tare suka nufi ɗakin Ummu. Wardrobe ya buɗe, ya ɗebo kayansa kala uku. Tana kallon sa ne kawai, a tunaninta zai kai ɗakin Aisha ne. Ya dube ta, sai da safe? Ta ɗaga kanta. Ya lura yanayinta ya canza, ya ajiye kayan ya matsa kusa da ita. Ya ɗago ta tsaye. Ya dai uwar alkhairi? Ta ɗan yi murmushi, ko kada na je. Da sauri ta girgiza kanta. A'a, ka tafi sai da safe. Wannan ɗan ƙaramin ɗakin ya kai kayan ya dawo falo ya zauna tare da kunna kallo. Aisha tana ɗaki tana jiran zuwan Ahmad. Tun tana sa ya ta fara tunanin ko a ɗakin Ummin zai kwana. Ta miƙe tana faɗin wallahi ba zan taɓa yadda ba. Ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito. A falo ta same shi har bacci ya ɗauke shi, ta ƙura masa ido cike da takaici. A sanyaye ta koma ɗakinta ta zauna hawaye na bin fuskarta. Ta tuna da nasihar Hajiyarta da ta yi mata. Da sauri ta share hawayenta ta koma ta tura ƙofar ɗakin, ta kashe wutar, ta ja ɗanta jikinta. Sai juyi take ranta babu daɗi, a haka har bacci ya kwashe ta. Kasancewar bata kwanta da wuri ba, ya sa ta ɗan makara. Sai ƙarfe 7 saura ta tashi. Da sauri ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta zo ta tada sallah. Ta idar ta zauna tana azkar, ta gama ta tada walha. Ta ci gaba da jan carbinta. Sai 8:30 ta miƙe ta faɗa toilet. Ta yi wanka, sannan ta zo ta tashi Sultan, ta yi masa wanka, ta shirya shi sannan ta fara sa kaya. Ummu ce ta shigo da sallama, ta amsa ciki ciki. Da fara'ata ta ce, "Anti kin tashi lafiya?" Ta ce, "Hmm." Ta ɗauki Sultan tana faɗin, "Idan kin gama ki fito mu karya." Sai da ta gama kwalliyarta sannan ta fito. Kamshi ya gama cika gidan, tuni ta ji ta fara jin yunwa. Ta ƙarasa inda aka jera musu breakfast ɗin ta zauna. Tana zaune a gefe ita da Sultan, ta haɗa masa tea tana bashi. Cup da ɗauko ta fara haɗa tea. Ta buɗe food flask, ta ga na shinkafa ce sai miya a gefe. Ɗaya flask ɗin kuma dankalin Turawa ne da ƙwai aka soya. Za ta buɗe ɗayan ta ce, "Duk mu da wa wannan abincin? Ban san uncle zai yi tafiya ba na abinci da shi da yawa." Cak ta tsaya tana dubanta. Tana nufin uncle ɗin tafiya yi amma bai sanar da ita ba. Ina ya je? Abuja ko Kano? Tuni ta jiranta ya ɓaci, abincin ma ya fice mata a rai. Ummu kuwa faɗa ta fara yi. Gaskiya laifinki ne anti. Dan me zaki bashi ya tafi jiya jiya daga kawo ki? Ita dai bata ce komai ba, banda kurɓar tea ɗinta da take yi a hankali. Dan ba ta son ta nuna wa Ummu bata san yayi tafiya ba. Jin ta mata shiru, sai ita ma ta ja bakinta ta tsuke. Ganin shayin kawai take sha yasa ta ce, "Anti, ba kya cin?" Ta daga mata hannu, shayin ya wadatar. An jima idan na ji yunwa zan ci. Tashi ce ta koma ɗaki ta gado ta kwanta, idanunta na fidda ƙwalla. Shin sai yaushe ne za ta daina haɗiyar baƙin cikin Ahmad? Sai yaushe zai daina saka ta hawaye? Shin shi wani irin mutum ne da abu baya wucewa a gurinsa? An yi abin nan sama da shekara 2, amma ya kasa manta shi. Ta sani an mishi laifi, amma ya kamata a ce ya manta tunda har ya ce ya haƙura. A ɗaki ta wuni, dan sai azahar ta tashi ta yi sallah, tana idarwa Ummu ta shigo. Anti ki fito ki ci abinci, tun safe ne kawai a cikinki. Ta ce tam, dan gaskiya tana jin yunwa. Ta sa a ranta ba za ta yi da damuwar Ahmad ta hana ta cin abinci ba, dan wanda take yi domin sa bai ma san tana yi ba. Ta fito ta ɗibo na shinkafa da miya tana ci. Gefe Ummu ce da Sultan tana bashi. Ta ɗan saki ranta, dan ba ta so ta ba wa Ummu ƙofar da za ta gane akwai matsala a tsakaninsu. Ina Mummy ne? Sun tafi Islamiyya, ai yau Asabar, ba za ki ganta a gida ba. Suna tasowa daga ta safe za su ci abinci sai su koma da yamma.
Ganin ba a ci abincin safe ba, shi suka ci da rana. Da daddare ta shiga kicin ta yi musu tuwon shinkafa miyar agushi. Suna falo suna cin abinci, ya kira Ummul Kairi suka gaisa. Sun jima suna hirarsu tana jin su. Bai ce ina take ba, sai Ummu ce ta ce ga Anta Aisha, ya ce zan kira ta da layinta. Aisha ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Anya ko za ta jure wa halin Ahmad kuwa? Ta miƙe ta koma ɗaki. Sam yanzu ta ƙi yadda ta yi kuka don ta san wahalar da kanta kawai za ta yi. Idan ma ta ce za ta yi kuka, wanda za ta yi kukan a kansa bai ma san tana yi ba. Don haka ta bawa kanta haƙuri. Duk da ta san ya faɗa ne ba kiranta zai yi ba, amma da ta ga kira sai ta zaci shi ne. Amma tana dubawa sai ta ga ba shi ba ne. Gashi yanzu ƙaramar waya ce a hannunta, balle ta dinga chatin ko za ta rage damuwa. Kwanan Ahmad 3 a Kano tare da Halima, hankalinsa a kwance. Kullum sai ya kira Ummu sun gaisa a gaban Aisha. Ita kan bata damuwa, ganin kamar yana kiranta kamar yadda yake faɗa. Duk yadda damuwar Ahmad ta dame ta, bata sanarwa da kowa ba, haka ta danne, don ko Ummu bata bari ta gane ba. Bangaren anti zuwanta ɗaya ta gaida ita ta amsa mata da ƙyar. A ranta ta ce, kin yi da ‘yar halak. Yanzu mahajiya ce ta ce ta shigo su gaisa da ba za ta ganta ba. Sai da Ahmad ya yi sati sannan ya dawo Katsina. Tana zaune da Ummu suna kallo a falo, ya shigo, har Momi tana tare da su. Momi da Sultan suka nufi inda yake suka taro shi. Ya ɗauki Sultan tare da riƙo hannun Momi suka shiga falon. Ya samu guri ya zauna, Ummu ce ta fara magana. Sannu da zuwa, sanninki. A sanyaye Aisha ta ce sannu da zuwa. Ya dube ta, sai ya ji ta bashi tausayi. Ya tafi bai mata sallama ba, sannan tun da ya tafi ko sau ɗaya bai taɓa kiranta a waya ba, amma hakan bai hana ta yi masa sannu da zuwa ba. Sanninki, ya ce da ita. Ummu ta miƙe ta ɗauko masa ruwa da zoɓo, ta zo ta tsiyaya masa, ya karɓa ya sha, idanunsa a kanta. Allah ya miki albarka uwar alkhairi. Tsam ta miƙe ta koma ɗakinta, don ta lura wani abin da biyu yake mata. Da daddare yana kwance a cikin ɗakin Ummu ta dube shi. Uncle ba fa a nan zaka kwana ba. Idanunsa a kanta. Korata kike yi? Ba haka ba ne. Gani ne kwana ɗaya kai wa anti saura biyu a matsayinta na bazawara. Shiru ya mata, amma ya san gaskiya ta gaya masa. Za ta ƙara magana ya ce na sani ina ɗan hutawa ne. Yanzu zan tafi. Sai da ya ƙara kusan awa ɗaya da ya fito ma a falo ya kwanciyarsa. Washe gari Ummu ta shiga kiran Aisha ta fito su karya. Ta samu tana shirya Sultan. Sai da ta gama ta ɗauko shi tana faɗin muna jiran ki fa. Ta ce to gani nan. Sanda ta fito Ahmad na zaune ya naɗe kafa yana kwasar abinci. Don Ummu ba dai iya girki ba. Idan ka soma cin abincinta ba za ka so ka bari ba. Aisha ta shigo sanye da doguwar riga ta atamfa. Sai kamshi take yi. Ta samu gefe ta zauna ta dube shi. Ina kwana? Ba tare da ya kalle ta bai ce lafiya. Ummu da ke jin su a ranta ta ce, su kwana tare amma kuma sai yanzu take gaida shi? Abin ya bata mamaki sai dai bata ce komai ba. Ta fara haɗa ti sai ga anti. Ta samu guri ta zauna suka haɗa baki gurin gayar da ita har Ahmad ɗin. Ta amsa tana faɗin na ji daɗin ganin ku a guri ɗaya. Dama zuwa ne muku magana, an ce kullum Ummu ita take girki. Sai nake ganin rashin dacewar hakan. Ke ba kya tausayin halin da take ciki? Ba fa kowane abinci take son warinsa ba. Idan baki karɓa kin yi mata ba, ai kya yi a ranar girkin ki ko? Yau kusan kwanaki 10 kenan amma Ummu ce take yin abinci. Ba zai yiwu ba. Dole ki fito ranar girkin ki ki girki, ko kuma ku shiga kicin ɗin tare ku dinga yi. Ummu ta ce anti, Aisha bata iya girki ba, shi yasa ta katse ta. Dan bata iya girki ba ke ce kika iya, sai ki girki ranar girkin ki sannan ki mata ranar girkin ta? Wannan ai ya zama rashin adalci. Dama kina da cikakkiyar lafiya ne da sauƙi, amma ke ma sai a hankali, sai kuma a dora miki girkin gida? Ahmad na jin su bai ce komai ba, dan ya san yadda anti ta azazzalo. Idan yayi magana kansa za ta dawo. Ta ce yana goyon bayan Aisha. Ta ci gaba da faɗin. Koyaushe aka yi magana sai a ce bata iya ba. Shin wa aka haifa da iyawa ne? Naga kowa koya ya iya. Ita ma ta koya mana. Ta miƙe tana faɗin. Mace ta haɗuwarki idan baki iya girki ba ai baki cika mace ba. Girki ai shine mace. Har ta fice tana mita. Babu dai wanda ya tanka mata, Aisha ta tashi ta shige ɗaki. Duk da kallo suka bi ta, ta ba su tausayi, amma kuma gaskiya anti ta gaya mata. Ya dace ta dinga shiga kicin da Ummu tana ganin yadda take girki, ko da wata rana bata nan ita sai ta girka. Yawa ɗakin Ummun yake, bai wani daɗe a falo bai shige ɗakinta. Suna tare da Aisha ya dame ta da kira, dole ta tashi ta tafi, aka bar ta ita kaɗai. Idanunta suka kawo ƙwalla, bata yadda ta yi kuka ba, don ta sa a ranta ta daina yi wa Ahmad kuka. Ummu dai bata fasa yin girki ba, sannan ita ma Aishan da rashin zuciya. Idan aka girka haka za a kira ta ta fito ta ci. Cewar da aka yi ta dinga shiga tana ganin yadda take yi, bata shiga ɗin ba. Dan ita a rayuwarta za ta iya yin komai amma ban da girki. Gani take yi girki ya fi komai wahala.
Yaran anti su ne suke shigowa fat ɗin su Ummin, su kai mata rahoton abin da yake faruwa. Dama Maryam ce ta taɓa sanar da ita maganar Ummu ce take yin girki kullum. Ta sa musu ido ta ga an gyara abin da ta yi magana a kai. Inda aka zo aka sanar da ita har yanzu dai Ummun ce take yi. Ranta ya ɓaci sosai, ta ce ta san me za ta yi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.